Barkanku da kasancewa tare da gidan talabijin na Farin Girki Hausa TV, tashar da ke sanar da ku labarai masu da ɗumi sa. Wannan hoto da kuke gani wani matashin saurayi ne wanda asirinsa ya tonu a wata majami'a ko in ce church mai suna Winners Gospel Building wacce take a garin Kaduna, inda matashin ya yi ƙoƙarin tada bom a wannan majami'a. Asirin nasa ya tonu ne lokacin da na'urar CCTV ta tona asirinsa a cikin toilet na wannan majami'a yana ƙoƙarin tada bom. Sai dai masu shaidu da ido sun tabbatar da cewa wannan matashi ba wannan ne karo na farko da ake ganin shawaginsa a wannan guri ba. Ya zuwa yanzu wannan matashi yana tare da jami'an tsaro, amma har yanzu an kasa bayyana mana sunansa, daga inda ya fito kuma wane ne shi. Wannan ba shi ne abu na farko ba wanda matasa suke shiga irin wannan hali wanda yake janyo cece-kuce, asarar rayuka da dukiya a wannan ƙasa tamu. Fatanmu dai shi ne Allah ya tona asirin mugu da muguwa, Allah kuma ya ƙara zama da ƙasarmu Najeriya. Allah ya tona asirin duk wani mutum wanda yake hana zaune tsaye, wanda yake ganin cewa yana da dama da zai iya amfani da ita wajen hana ƙasarmu Najeriya zaman lafiya. A ya zuwa yanzu dai har yanzu ba mu gane wannan matashi wane ne shi ba. Ku kasance tare da wannan gidan talabijin na Farin Girki Hausa TV.